Assalamu alaikum, sunana Muhammad Falalu Adam. Yau za mu gabatar muku da wani sabon shiri ne da yadda za ka sha mamakin shi. Wannan shirin zai tabbatar maka da cewa wayanka ba an yi ta ne don kira ko don wani abu ba, ita ma za ta iya taimaka ma wurin tsaron lafiyanka insha Allah. Shi ne za mu gabatar muku da bidiyo. Ƙila ta iya yiwuwa kana yawan tafiye-tafiye ko kuma kana yawan zirga-zirga haka na rayuwa. To idan an samu matsala ko ka yi accident ko kuma wani abu da ya faru da kai haka, ko ka yi dogon suma haka, to kafin a ce za a duba wayanka a je, ƙila ka sa security a jikin wayan, to kuma ana da buƙatar wani emergency a kira wani numban ka na gida ko kuma a duba wani jini kake amfani da shi akan wayan. To kaga kafin a ce ka farfaɗo ko kuma a tambaye ka yi wannan bayanin, kaga babu wannan dama. To amma ga wata dama yadda za ka sanya bayanan lafiyanka sannan da wasu nambobi na emergency, nambobin 'yan gidanku ko kuma 'yan uwanka ko abokanka, wanda garanti in an kira za a iya samu, ko da ko wayanka da security, ana shiga emergency number ɗin nan za a je a kira su a ji daga ina ka fito ko daga ina kake ko kuma ya yanayin tsarin lafiyar rayuwanka. Na Allah ku dinga bibiyan mu a sabon channel ɗinmu mai suna Nasrin Hausa Tech ko kuma Falash Media TV. Ku dinga danna alamar subscribe, kuna danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mu shiga cikin shirin. To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda dai kuka ji a kan introduction kenan, yau za mu gabatar muku da shirin wani sabon shiri ne akan wayarku, wanda idan ka samu accident ko wani abu ana buƙatan abubuwan bayananka emergency, kuma gashi ƙila ka yi dogon suma ko kuma jini ya zuba sosai a jikinka ba a kaka cikin hayyacinka, za a iya duba wannan wurin domin a samu bayanan lafiyanka. Kamar misali yadda wayanka take cikin key haka, shine za mu gabatar muku da shirin kamar haka. Farko za ka zo, misali wayanka tana key a haka, sai ka zo wurin haka, wurin pattern, gashi nan emergency, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa emergency, sai ka zo ka taɓa emergency information. To bayan ka taɓa emergency information, sai ka zo nan, kaga bayanai nan ya nuna maka address, blood group, algenate, menene, medical report, ga sunan dai. Sai ka zo ka taɓa wannan alaman biro ɗin, sai ka cire key ɗin da ke cikin wayanka. Bayan ka cire, sai ka zo number one ka rubuta sunanka, misali Muhammad Falalu Adamu, ka sa OK. Sai ka zo address, address inda kake kenan, misali number 3 Unguwan Nasarawa, layin Ba Talaka. A ga address ɗinka kenan. Sai ka zo blood group ɗinka. Ni nawa da yake A ne, sai in taɓa A. In naka O ne, ga sunan sun baka jeri, sai ka zaɓa yanayin jinsin jininka. Ni nawa da yake A ne, na taɓa A. Sai nan za ka zo bayanan abubuwan da za ka rubuta, misali ko business ko wani abun da kake ɗan gudanarwa haka. Misali bari mu sa sunan channel ɗin, misali ne nake muku. Satik. Sai ka je medical report ɗinka. Za ka iya sa bayanan lafiyanka, ko kana fama da typhoid ko ulcer ko hawan jini ko wani abu haka dai za ka iya sawa. Misali bari mu sa ulcer. Za ka iya jera abubuwan cututtukan da suke damunka ko kuma ciwon da su fi damunka a rayuwanka, za ka iya rubuta su. Misali bari mu sa hawan jini da Hausa kenan. Sai nan Organ donor, zaka sa yes ko no, duk wanda ka zaɓa. Ni da yake na sa yes. Sai nan medical note, shi ma duk zaka ƙara rubutu ne akan bayananka, bayanan lafiyanka. Yake dai lafiya lau, zan sa normal. Sai nan add information, inda sauran bayanai da zaka cika. Nan kuma shine contact emergency, number wayan wani ɗan gidanku zaka sa. Haka shiga cikin contact ɗinka misali, ko number wayan abokinka, namban wayan matanka, ko namban wayan babanka, ko namban wayan dai gashi nan dai, sai wanda ka ga dama. Misali bari mu yi searching, ga wani, yawwa, kun ga ɗaya ya hau. Misali bari mu yi searching. Ga wani emergency kenan. Misali zan zaɓi aboki shi ma guda ɗaya. In nambobinka sun kai 100 za ka iya sanya su a cikin wannan tsarin insha Allah. Ku dinga bibiyan mu a Falash Media TV ko Nasrim Hausa Tech domin samun sabbin ƙayatattun shirye-shiryenmu. Mun gode. Za ka iya ƙara wani ma misali gashi. To kun ga wannan shine emergency information ɗinka. To misali ka cike bayananka kenan lafiya lafiya, sai ka zo ka fito, sai ka fita, koma baya misali. To wayanka ko da a ce ta shiga key ko kuma ka samu accident, ana shiga wurin key ba ruwan shi da security ka, ana shiga emergency zai watso wannan nambobin, sai a kira a ji daga ina kake, ko kuma ga dama sun riga sun duba sun ga address ɗinka, za a kira a ce to wane kaza ya samu accident, sai a kira yan uwanka domin a samu ƙarin cikakkun bayanai game da kai. Dan Allah ku dinga danna mana alamar subscribe. Kuna kaman yadda wayan take yanzu haka, kaga tana cikin key. To misalin kaddara ka samu accident ne, ko ka yi dogon suma, ko kana kan uzurinka kawai ka yanke jiki ka faɗi. To idan ni ina so in taimake ka misali, ya zan yi in taimake ka kenan? Kaga kuna faɗi farko an ga wayanka, to abin da za a yi shine sai a zo a duba haka wurin key. To ba wai za a shiga ne a buɗe key ɗin wayanka ba, ko emergency ɗin nan za a shiga. Bayan an shiga sai a danna shi emergency information, an double click a kai, kun ga ya nuna bayanai kenan. To sai a zo kan contact nan, kun ga sai ya ce information ne, address, jininka da medical report ɗinka da komai da komai gashi nan ya nuna. To nan sai a zo kan contact, in za a ɗauki number ne a daddanna a kira a wata wayan, in kuma a wayanka ne ƙila da kuɗi a ciki za a danna sai a kira. Kun ga an samu wasu hanyoyi masu sauƙi inda za a gane za ka kare lafiyanka. Don Allah ku dinga danna mana subscribe, kuna danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Misali kawai wannan number ake so a kira, sai a danna calling kawai. Misali sau nawa ne za a gwaggwada, duk wanda yake da
kuɗi za a duba. To gashi nan, kun ga wannan number bai shiga ba saboda akwai matsala, number bai shiga ba. Bari mu gwada wannan
Ya kamata mu ƙara gwada. Eh, to bari mu gwada wannan, za ku ji
ya shiga. To kun ji number ya shiga ke. Ni dai ina muku gwaji ne,